Ce akwai wani yare su Birom, ban san ko kun san su ba, ana suna cewa jutale, suna fara jutale jutale, kamar mutum ya ɗauki yarinya ya gudu da ita. Mun gane irin wannan, ba sadaki, ba kima, ba daraja. A wani lokacin yawan matan aure ba ƙa'ida. Ki ga namiji guda ɗaya da mata 10, mata 20, mata 30 shi kaɗai, ba ƙa'ida. Musulunci me ya ce mana? Fankihu ma ɗaba lakum minan nisa, ya ce masna wa sulasa wa ruba. Allah ya ce fa in khiftum alla ta'dilu, ce fawahidatan aw ma malakan aymanukum. Ko ku aure mata wanda suka fi soyuwa a ranku, suka fi daɗaɗa muku. Allah ya fara da biyu, ya ce uku, ya ce huɗu. Sai Allah ya ce idan kun ji tsoron tsaye da adalci, to ku aure guda ɗaya. Kun ga musulunci sai yi ƙa'ida ko? Wannan ya san cewa namiji mai mutunci mata huɗu sun ishe shi. Sannan akwai auren muharrama. Za ka aure ‘yarka, ka aure mamanka, ka aure waye. Eh, a lokacin jahiliya ba wani bambancewa. Yaro ne baban shi zai mutu, ɗan da kika haifa anjima ya aure ki. Sistansa ne, maman su ɗaya, baban su ɗaya, ya aure ta. Saboda rayuwa ne ake na jakuna, na dabbobi. Sannan akwai sayar da mata. Mata ba su da ‘yanci, aka ake siyar da su, don dama ba ɗauke su mutane ba. Sannan akwai ƙauracewa mace, musamman idan tana haila. In mace tana haila a lokacin jahiliya, muna ganewa? Idan mace tana haila a lokacin jahiliya, za a ɗauke ki ne, za a kai ki jeji misali, za a sa miki ganye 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 a miki hanya, kina can, ko ki ci ko kar ki ci ba, saboda kin zama abin kyama. Idan aka kai ki wurin aka bar ki, in namun daji suka cinye ki, kin tafi. Idan kika samu kika gama, kika samu kika dawo gida, to ba za ba ki abinci ba, ba haka zaki ta zama a wulakance don kina haila. Sannan munana wa mata hukunci. Mata da suka yi laifi a jahiliya sun kasance suna fuskantar wulaƙanci, ana aske musu gashin kai. Idan kika yi laifi a lokacin jahiliya, yanzu ba muna da alƙalai ba, za a kai ki kotu, malamai za su zo, idan auren ki ne ma a tsaya miki, akwai waliyai, akwai wakilai. To a lokacin jahiliya za a zo ne a aske miki gashin kanki, duk yadda kike da dogon gashi haka za a aske giran gashin ki, za a aske shi tas, za a fito da ke rana, haka za ki ɗaga ido a rana kuma tsirara haihuwar uwa, tsirara haihuwar uwa haka za a yi. Sannan a lokacin jahiliya ana sanya wa mata aikin ƙarfi, ba sa bambance aikin mace da namiji. Haka kawai za a ɗauke ki, ke dama ga kinan baki da daraja, baki da kima, kawai ai ta gara ki anyhow. Sannan matsayin mata da daraja ɗinsu a musulunci, muna ganewa? Bayan aka yi wannan an gama, mu ga inda mace ta wulaƙanta, mu ga inda mace ta wulaƙanta. Mun gane wayannan mata da muka gani, wayannan mata da muka gani, mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala bai bambanta su da maza ba. Allah ya kira mu, mu gefe ne, reshe ne, shiqaq ne na maza. Mun gane wannan, gefen maza ne mu. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala da ya halicci Annabi Adam bai bar shi shi kaɗai ba, sai da ya haɗa shi da Nana Hawwa'u. Haka ne, Allah subhanahu wata'ala da kansa ya biya sadakin Nana Hawwa'u. Wannan matsayin mata da musulunci ya ba mu, Allah shi da kansa ya ce ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wal unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'il litarufu. Sai Allah ya ce inna karamakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, in ji Allah subhanahu wataala, ya ce mu muka halicce ku daga maza da mata. Halittan waye maza da mata? Halittan waye? Halittan Allah ko? Allah ya ce mu muka halicce ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban. Dan menene? Dan mu fahimci juna. Allah bai ce maza sun fi mata ba, bai ce mata sun fi maza ba. Sai Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Ya ce lalle wanda suka fi ku a wurin Allah su ne wanda suka fi ku tsoron Allah. Tsoron Allah ki kawai shine. Mun gane wannan? Tsoron Allah ki. Sannan a matsayin ki na ya mace, matsayin macen aure ko matsayin matan aure, idan aka zo yanzu misali bayan kin zo a matsayin ki na musulma, kin musulunta. Misali a lokacin da zamanin jahiliya, idan kika musulunta, mene in ku 10 ne, ku nawa ne, kawai za a ba shi ne order ya zaɓa guda huɗu, sauran duk a kashe auren. Yau kina ya mace, kina ya mace, idan dukkan ku ba musulmai ba ne, ran da kika musulunta, ke mace in kika musulunta, idan mijinki bai musulunta ba, zaman aure tsakaninki da shi ya haramta. Mun gane wannan? Idan shi namiji ne, zai iya zama da ke, in ki ahli kitab ne, Zai iya zama da ke. Mun gane wannan? Zai iya zama da ke in ke fa ahlul kitab ce. Mun gane wannan? Amma dai in mace ne ke, ba za ki iya ba, saboda ba ke kike riƙe da aure ba. Mun gane wannan? Sannan abin da ya biyo baya shine mace da Musulunci ya zo ana ba ta gado. Haka ne ko? Ana ba wa mace gado, za a baki gado. Sannan ana bai wa mace sadaki. A lokacin kin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ku aure mata wanda suka iya soyayya, masu haihuwa. Haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda sai kin yi soyayya. Za a je ne ki ga wanda ya ganki yana son ki, ya zo ya nemi izini a gidanku ya neme ki. Idan ya zo ya neme ki, mijin da zai zo ya neme ki, za a zo ne a baku time ko ku fahimci juna. Idan ku fahimci juna, za a zo za a ɗaura aure. Za a ɗaura aure, za a ba da sadaki, akwai shaidu, za a yi siga. Ke ɗin nan da za a kai ki a matsayin ki na ƴa mace, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya jawa maza kunne a huɗubarsa ta ƙarshe gaba da mata. Muna gane wannan? Ke da za a baki, idan aka ɗaura miki aure, auren ma ba a ce a haɗa ki da kowa gala gala ba. Ba ce a haɗa ki da kowa gala gala ba. Wa aka ce a haɗa ki da shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'ashar shabab, laman istada minkum albata, ya ce falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku, ya ce ya aure. Yana da lafiyan jiki, yana da lafiyan ƙwaƙwalwa, zai iya ciyar da ke, zai iya shayar da ke, zai iya miki sutura na halal, yana da sana'arsa daidai gwargwado. Ba kowa ake ba wa aure ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, ya ce fazawwijuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadun kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addinin sa. Addini is very important. Ba kuɗi aka fara bincika ba, addini is very important. Mun gane wannan? Shi arziki Allah ne yake yin sa. Idan yana da sana'a daidai gwargwado, a tabbatar da sana'a ta halal ce, Allah shi yake albarkacin wannan. Mun gane wannan? A nema mai addini. Mai addini daban fa, mai ilimi daban. Ya kamata mu gane mai addini daban, mai ilimi daban. Akwai wanda yake da ilimi ba shi da addini. Mun gane wannan? Akwai mai ilimi mai addini. Ya kamata mu bambance. Mutane nawa ne mahaddata Alkur'ani suke bokanci? Yana da addini? Eh, mutane nawa ne muke da su masu cin zarafi, su yi 419, masu cin amana, masu ƙarya, ha'inci, zalunci, hasada, jiji da kai, ya shirka, annamimanci, gori? Guda nawa muke da su? Sun fi a ƙirga. Eh, mai addini shine wanda ya ci tsoron Allah, ya bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mai addini shine wanda ya tare territory Allah, ka'idodi na Allah subhanahu wataala, yana sallah akan lokaci, namiji ne mai zuwa jam'i. Mun gane wannan? Ba zai iya cutar da ƴa mace ba, yana tunanin huɗuban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana mutunta iyayensa, yana kimanta su, ya san na gaba da shi, ya san malamansa, ya san shugabanninsa. Mun gane wannan? An sani cewa sana'an da yake daidai gwargwado ke yi, a ba shi aure. Mun gane wannan? A ba shi aure. Wannan idan aka ba shi aure, dan kiman da aka miki da darajar da aka miki, ku duba ki gani auren da za a yi, gidan da za ki zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya gaya mana makoci kafin gida. Idan fili za a siya, in fili za a siya, sai an je an duba waye makotan wurin, dan kar a siya fili a wurin da zai zama masu zaman gidan masifa. Haka gidan haya in zaki nema ko zaki siya gida, dole sai an duba waye makotan wurin kafin a ce mutum ya zauna a wurin. Ba za a ɗauki mace a kai ta ban aure ta, sai an je an duba waye makotanta a wurin. Wayannan makota da muke magana, ba za a sa mata gida kusa da hotel ba, inda za a yi ta yawo ana shan giya ana lalata. Ba za a nema mata gida ta wurin ba. Ba za a sa mata gida kusa da 'yan daba ba. Ba za a je a nema mata gida a inda ba a ibada ba. Ba za a nema mata gida inda babu ruwa ba. Duka wannan sai an gwada inda za a tsoratar da ita, inda she is not safe, inda babu security, ba za a nema mata gida a wurin ba. Ke kenan da za a, ko da buka ne za a nema miki, dole sai an nema miki inda za a samu lafiya a wurin. Mun gane wannan? Idan aka samu wannan wurin kuma aka saki, yanzu nan masallacin ga window, ya'yana waje duk suna kallo na, ana kallo na. Ba fa haka za a ce an sama miki ɗaki, a ce sa tabarma ki kwanta ba. A'a, haka ake yin an kai ki dan darajanki da kimarki da martabarki na ƴa mace. Saɓanin jahiliya, laifi kawai zaki, za a tube ki tsirara, a ajiye ki a waje, kowa na kallon ki, ana wulaƙanta ki. Aure an aure ki, ko da ba shi da ko sisi. Shi yasa aka ce lamanista da min kumul bata falyatazawwaj. Ga wanda ya samu iko a cikin ku ya aure. Me za a yi? Sai wannan wurin da kika ga an gyara, za a gyara wannan wurin, za a sa labulaye. Haka ne? Gidan za a bar shi ba ƙofa? Zai yiwu? Zai yiwu? Kofan ma sai an sa ki. Haka ne?
Haka ne ko? Idan ɗakin ciki da falo ne, a sa labule duka a rufe. Ba haka ba, in an zo dare sai an tabbatar gidan akwai window, za a rufe window, a ja ƙofa a rufe ɗakin ki tukunna, a rufe, a tabbatar security na nan kafin ma yi mu'amala da ke, saboda a haifar ɗa mai kima, mai daraja, mai martaba. Haka ne? Haka ne? Now ki dai ki dinga ji dai kina dubawa da kyau, ki ga yadda muka wulaƙanta kanmu yanzu. Ki sani cewa rayuwar da kike, in kika raɓi rayuwar jahiliya, ke ce a wahale. Ki ga irin security da Musulunci ya ba wa ƴa mace. Muna ganewa? Musulunci ita ce ta yaddan mana me za mu je mu nema ilimi. Wannan dalilin ilimin shine ya kawo mu nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: talabul ilma faridatun ala kulli muslim wal muslimati. Neman ilimi farilla ne akan dukkan musulmi, namiji da mace, maza da mata, dole ne. Ba inda aka ce namiji ya nema ilimi, mace kar ta nema ilimi. Mu ilimi kuma ilimi on all aspect. Mun gane wannan?